Tasiu Alhaji Ibra, wanda wasu ke kira Usaini Chelsea, matashin ɗan gwagwarmaya da ya rikide ya shiga siyasa, shine matashi na farko da aka danka wa jagorancin ɗaya daga cikin shiyoyi biyar na birnin Damagaram da ke Jamhuriyar Nijar. Matashin ɗan shekaru 29 kacal da haihuwa ya ɗare wannan mataki na magajin garin shiya ta ɗaya ne a zaɓukan shekarar 2021, bayan an hango cancantarsa da kuma samun goyon bayan takwarorinsa masu jini a jika.
Na yi karatu na fannin petroleum. Bayan wannan na yi ƙungiyoyi na matasa daban-daban. Kenan cikin wannan gwagwarmaya da muke ta matasa shine ya na samu shawal da zan shiga kuma in ci gaba da fanni a abubuwa da muke wannan na matasa a cikin siyasa. To bayan wannan ne na je na yi takara na kwansila wannan da sunan a parti na RDR Canji. To bayan wannan da aka zo zaɓe shine Allah ya sa kuma da kamawa mutane da kamawa Allah na zama wannan sabon magajin gari na nan da'ira ta farko ta garin Zinder.
Ƙoƙari da jajircewar matashin wajen tafiyar da jagoranci cikin ladabi da mutunta na gaba da kuma ɗaukan shawara sun kai sa ga samun cikakken goyon bayan ma'aikata da ma al'ummar da ke ƙarƙashinsa, abin da ke taimaka masa wajen tafiyar da al'amura.
Jagoranci muna tayya da shi a daidai. Tunda dama mun samu kaman horo a cikin wannan majalisa tamu ta matasa, tunda waje ne wanda muke tayya da jama'a da matasa da 'yan ƙungiyoyi daban-daban. Kenan wannan sosai ya kama mani buskan tayya da al'umma. Kuma Allah ya sa su ma wannan na ƙasa da ni wannan mirori guda biyu wanda kuka gani, kenan muna tayya sosai cikin gane ma juna, har kuma masu gari sun kai kusan 30.
Ɗaukacin ma'aikatan da ke ƙarƙashin matashin magajin garin sun ajiye batun shekaru a gefe domin suna yi masa ladabi da biyayya, har ma wasunsu kan yi masa taken ƙaraminmu babbanmu.
Ɗanmu ne amma mun ba shi girman shi, ai shi a harkar tahiya irin wannan. Baka ca mutum wani yaro ne ko kamar mu koma mu ma kamar wa'incan wanda da fara suka so su hana mu su ce yaro ne bai a iya bai. A mu mun san ya iya, kuma kenan mun ba shi girman shi. Kawai yaron mu, ƙaramin mu, babban mu.
Al'ummar shiya ta ɗaya na yin alfahari da matashin duba da himmatuwarsa wajen sauke nauyin da ke kansa. A kowace safiya ta Allah, dattijawa mazauna shiyar na zuwa har ofishinsa don ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Ai mu jin daɗinmu ne matasa su gade mu. Ya kasance su ne muka sa a gaba, su ƙarhi muku dubara. Wallahi matasan nan mun san manyan manyan mu mu gaya musu magana su ɗauka. Amma su yaran da mun zo mun ce musu kada ai kaza ai kaza. To wallahi ga suna godiya kuma sun aikata abu kuma ya musu daɗi.
A ɗaya gefe kuma, zaɓen matashin a matsayin magajin gari babban saƙo ne ga masu jini a jika, domin hakan ya zaburar da su wajen shigowa su ba da gudunmuwarsu don tafiyar da ayyukan shiyar.
Alfahari ne a wajen su yau su ce gashi nan wannan matashi ne jagoransu. Kuma matasa abokaina sosai su ma ya sa su suka ɗauki guri a kaina, kenan su ma suna iya zama wasu abu. Kuma su kansu suna so matasa su kama mini dan su ce wannan matashi ɗan uwansu ya wuta kuma. Tunda kuka ɗauka duka ayyuka wannan da muka wara, ko na shara ne ko na wani aiki, daga mun ce za mu matasa sosai suna kama mana.
A ɓangaren rayuwa kwa, matashin magajin garin na shawar ƙwallon ƙafa, kuma kawo yanzu ba ya da aure balantana 'ya'ya, sannan kuma babban burinsa shine na samun kujera a majalisar dokoki. Fata na gari dai lamiri, kuma Hausawa suka ce kowa ya miƙe da yardar Allah zai miƙa.